أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamna kuma Amirul Hajji na wannan shekara, Honorable Manir Muhammad Dan Iya Sardaunan Kware, mai girma shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jiha, Alhaji Mutare Bello Mai Gona, mai girma babban darakta na hukumar jin daɗin alhazai, 'yan kwamiti na Amirul Hajj, 'yan uwanmu, baƙin Allah, masoyan Allah, alhazanmu na bana waɗanda suka kumshi ƙaramar hukumar mulki ta Gada, Tureta da Yabo da ke cikin wannan jirgi na farko a wannan shekara na wannan jiha, jama'a 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mu ƙara wa Allah mai rahama mai jinƙai godiya a cikin jinƙai ne da iko ne da rahama ta yi ya ba mu damar ganin wannan aiki na alkhairi wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci na wannan shekara a wannan jiha ya fara a yau. Allah muna gode maka. Kamar yadda shugaban jin daɗin hukumar alhazai bayani, mun zo nan shekara ta wuce muka roƙi Allah kuma muka taya 'yan uwanmu murna, muka yi musu bankwana, kuma Allah ya amsa muna, suka je suka dawo lafiya. To bana ma muna roƙon Allah mai rahama mai jinƙai, na farko Allah ya ɗauki ya tayar da wannan jirgin lafiya, ya saukar da ku lafiya, ya ba ku lafiya ta yin aiki cikakka da farko har ƙarshe. Muna bara gare ku da aje an je a wa ƙasa addu'a na cewa ƙasarmu ta Najeriya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, musamman kuma wannan jiha tamu da jihar Sokoto. Na sani kuna sane da irin yanayin da muke ciki na samun barazana ta 'yan ta'adda a sasanni daban-daban na wannan jiha da kuma wannan ƙasa tamu. Mun sani addu'a ita ce babban makami na mumini, balle ma Alhaji wanda ya je gashi wurare masu albarka, idan ya roƙi Allah muna da yaƙi na cewa Allah zai karɓa. Saboda haka muna bara gare ku da awa wannan jiha tamu addu'a da awa ƙasa addu'a, Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da ci gaba. Bayan wannan ina jan hankalin alhazanmu ga idan aka je ƙasa mai tsarki a kiyaye ga dokokin ƙasar Saudi Arabia. Ku zama jakadai kamar da an san al'ummar jihar Sokoto masu son zaman lafiya da bin doka da bin ka'ida, a tabbatar da cewa an bi haka. Duk abin da aka san zai kawo ɓacin suna ko kuma saba doka na wannan ƙasa a gudane shi, kuma abin da zai ƙara kawo ingancin aikin da aka je a yi na aikin hajji, musamman zaman lafiya da lalama, ina kira gare mu alhazanmu da su yi aiki da shi. An tanadi malamai maza da mata waɗanda za su jawo hankalin alhazai da karantar da su ga shika-shikai da kuma ayyuka na aikin hajji. To ina kira ga alhazai kada a ji nauyi idan mutum bai sani ba ya tambayi malami ko kuma tambayi na kusa da shi wanda ya tabbatar cewa ya san sharuɗan aikin hajji, saboda a samu aiki ingantacce wanda ake fata Allah ya amsa. Muna roƙon Allah mai rahama mai jinƙai da ya kai ku lafiya, ya saukar da ku lafiya, ya ba ku ikon yin aikin hajji karɓaɓɓe. 'Yan uwana Gobirawa, ina muku ban kwana. Ko ba su? Aha, to Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kare, Allah ya kai ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.